Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti, ma'ana na yi nadama, na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari Aisha Maina Waziri. Ta sadaukar da shi ga mahaifan aminiyarta Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. Allah ya ji ƙansu ya musu gafara da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. A baya mun tsaya ne a inda Yusuf yake cewa muddin muna kwance tare ki daina juya min baya ba tare da izini na ba wallahi. Aisha, kina cutar da zuciyata da jikina. Duk sanda kika juya min baya ki gaya min mana, in ma kin guje ni, in ma kin gaji ne sai mu canza gefen kwanciyarmu duka ba tare da kin juya min baya ba. Shiru ta a ranta tana na shiga uku da hali irin na Hamma Yusuf. Yanzu ko kwanciya sai ya tsara min. Shi ko juya ta yi shi ma ya juya. Ya ce Aisha, don Allah ki daina juya min baya ki tausaya min. Wallahi ni kaɗai na san zafin da nake ji in kika bani baya. Shiru tai sai jikinta da ya fara sakewa da mimmiƙewa saboda saƙonnin Hamma da take karɓa. A hankali ta narke cikin jikinsa, murya a sanyaye ta ce Hamma Yusuf, bacci nake ji, please ka yi haƙuri. Yau ka bar ni na huta. Kai ya gyaɗa mata cikin ƙara rungumo ta tare da raɗa mata ba abin da zan miki, ki yi baccinki. A haka suka kwana cikin jikin juna har zuwa safiya bayan ya dawo masallaci. Cikin gida ya wuce, a falo ya samu Abubakar da su Usman duk suna riƙe da carbi. Abubakar ne ya kalli Yusuf cikin murmushi ya ce Hamma Yusuf, gwara a je a fara shiri fa. Dan su Usman kam har sun shirya. Fuska ya yamutsa tare da cewa sarakunan yawo ai su da sun ji tafiya jikinsu har ɓari yake yi. Dariya Abubakar ɗin ya gami da cewa to ni ma dai ka ga tafiyata, bari in je in shirya. Yana fita shi ma Yusuf ya fita bayan ya gaida iyayen shi. Tsayuwa yana ƙarewa gadon kallo ba ta nan. Har ya juya sai kuma ya ji ta a toilet alamar wanka take yi. Zare jallabiyar jikin shi ya gami da tura ƙofar ya shiga. Ita kuwa jin motsin shigowarsa ya sa ta buɗe ido lokaci ɗaya kuma. Sai ta ji kunya ta rufe ta ganin yadda ya tsira mata ido. Shi kuwa matso ta yayi ya tsuguna gefenta. Ya sa hannun shi cikin ruwan ya ɗan ɗibo ya zuba mata a jikinta. Ya sa hannu ya ɗauko sabulu cikin sulɓi ya rinƙa murza sabulun a jikinta. Suna cikin haka ya ji ana buga musu ƙofa. Ai ko ta yamutsa. Ya cukwikwiye ta son ranshi ita ma ta taimaka mai don ta samu ya bar ta. Sai da ya ɗan ji gamsuwa sannan ya fesa mata wanka. Ya miƙe rungume da abarsa. Sai haɗa fuska fa shi a dole an takura shi. Ba a bar shi ya cana ba, ta gane sarai. Shi ya sa tana fita ta zura rigarta. Har ta je bakin ƙofa ya kira ta cikin isa gaban shi ta ɗan tsaya. Shi kuwa mai ya miƙa mata fuska a haɗe ya ce kina ƙoƙarin tafiya wa zai shafa min mai? Karɓa ta yi cikin tura baki a ranta kuwa cewa take wallahi Hamma Yusuf ya fiye salon fitina. Shi ko zama ya rasa yana ta tsira mata ido dole ta rinƙa shafa mai har ta gama. Cikin sigar ƙauna da sha'awa ya ce je ki ki shirya Habibti, yau za mu je Yola. Sosai ta ji daɗi don ba ta yi zaton da su za a je ba. Cikin hafi ta tallafo kanshi ta haɗe bakinsu. Ta laso lips ɗin shi sannan ta sauko zuwa ƙirjin shi ta rinƙa shafa sumar ƙirjin shi tana sakar mai kiss ta ko'ina. Sai kuma ta juya da gudu ta cikin gida. Shi ko murmushi ya rinƙa yi yana shafa sajen shi da ƙirjin shi don ya san gurare ne suna burge Aisha. Haka dai suka kammala shirinsu. Ƙarfe 9 daidai suka yi sallama da iyayen sannan suka yi musu addu'a suka shiga mota suka tafi. Mota biyu ne. Ta ɗaya Abubakar ne ke tuƙi, Ahmad na gefen shi, Aisha da Maryam na baya. Yusuf na baya shi ma gefen Aisharsa. Sai ɗayar kuma Adam ke tuƙi, Amira na gefen shi. Sai Usman da Rabi'u da ke baya. Tafiya suke cikin nishaɗi motarsu na biye da juna sun yi tafiya mai ɗan nisa har zuwa wuraren Zum. Sun fara hango Mayo Belwa. Aisha da sun da suka yi nisa a tafiyar jikinta ya mace. Ta yi luƙui jikin mijinta sai nukurkusarsa take yi tana ita murɗa take ji amma kuwa ya ƙi zuwa sai yanzu.
Ta samu ya tokaro ta cikin wahala ta kamo hannun shi ta riƙe, jikinta har rawa yake. Cikin kuka ta ce, "Hamma Yusuf, amai zan yi, amai." Shi ko Yusuf da gaba ɗaya ya ruɗe, dukkan tausayinta ya cika shi. Cikin kula ya tallafo Ahmad da ke gaba riƙe da Yusuf ƙarami. Ya zaro blanket ɗin yaron ya miƙa mata. Yana ungo biyaye ba ta ta yi amai a ciki. Karɓa ya shimfiɗa a kan cinyarsa, ai ko ta ringa zuba amai kafin ka ce kwabo duk ta yi laushi. Sai numfashi take sama-sama. Maryam kam sai sannu take ta mata. Shi ko Abubakar gudu yake ƙarawa yana "Sorry sister, bari na yi sauri mu isa asibiti. Asibiti ma za mu wuce." Cikin aman ta ce, "A'a yaya Abubakar, ni ku kai ni gida. In ma mutuwa zan yi na mutu a gida." Da sauri Yusuf ya rungumo ta cikin rawar murya ya ce, "A'a, insha Allahu ba abin da zai same ki." Haka dai suka isa, ita ko gaba ɗaya ta galabaita. Dama tuni Maryam ta gaya wa Baba Umar, tuni shi ko Dr. Umar Ardo ya tanadi nurse guda biyu. Allah sarki Yusuf gaba ɗaya ya ruɗe, duk jikin shi amai. Suna isa ya cicciɓo ta a falo ya dire ta kan three-seater. Ayya Haidar shi ma gaba ɗaya ya ruɗe. Fifita yake mata riƙe da hannunta yana "Sister, ki buɗe idonki. Ga ya Haidar ɗinki." Gwaggo Aisha ma duk sai jikinta ya mutu. Tana farin cikin ganin su, ga shi wannan abin ya kassara su. Shi kam Yusuf tallafe ta yi. Tallafe ta yi har zuwa sanda Baba Umar ya iso gida. Suna zuwa suka fara yi wa Aisha gwaje-gwaje. Lokaci ɗaya suka gano ciwon da ke haddasa mata aman. Cikin tsantsar farin ciki Baba Umar ya kalli Yusuf da ya yi kalar tausayi ya ce, "Congrats Yusuf," sai kuma ya murmushi ya fice. Yana an mata allurar bacci, yanzu ta yi wanka tana tashi komai zai yi normal. Abubakar ne ya miƙe cikin farin ciki ya rungume ɗan uwan shi yana dariya ya ce, "Alhamdulillah Hamma Yusuf. Allah ya amsa addu'ata, ashe ba zan yi kukan rashin haihuwa ba. Hamma Yusuf, wannan cikin ko mace ce ko namiji ne ni za a ba wa shi." Shi ma Yusuf murna da tsantsar farin ciki kawai sai ya rungume ƙanin shi. Yana mai zub da ƙwallar farin ciki yana "Babu kyar na baka shi, insha Allahu komai aka samu naka ne. Babu kyar ba za ka yi kukan rashin haihuwa ba ɗan uwana." Allah sarki, gaba ɗaya sai suka cika da farin ciki da tausayin rashin haihuwar Abubakar. Haidar ma sai ƙwalla yake sharewa yana Allah ya raba su lafiya. Shi mahaifiyarsu ya tuno. Shi ko Yusuf so yake ya gan shi daga shi sai matarsa. Ya rungume abarsa ya kula da ita ya ririta ta. Amma ina, tuni Gwaggo Aisha ta ja ta sun yi cikin ɗaki. Maryam da Amira ma suka bi bayansu, ita ko Aisha sam ba ta yi farin ciki da cikin ba. Kuka ta ringa yi, da ƙyar ta yi wanka suka dawo falon, inda suke cike gaba ɗaya. Sai ya zama duk tattalinta suke, amma a hakan shi oga gani yake an takura su ne. Kukan da take a cikin ran shi yake jin kukan, ita ko lokaci ɗaya bacci ya gaba da ita. Bayan ta kwanta kan three-seater, haka dai su kuma suka yi ta hirarsu da nishaɗi da farin ciki. Tuni Gwaggo Aisha ta shaida wa su Nene Ummi ko daɗi kamar ba za ta mutu ba. Kai sun yi farin ciki kam, shi ko Yusuf a takure yake sam an hana shi matarsa. Yau kwanan su 2 da zuwa, bayan sun gama cin abinci sun watse. Yusuf ya koma bakin gate ya zauna kamar wani maraya. Tsaki ya ja ya fi a ƙirga, a fili ya ce, su waɗannan ba su da matsala. Yana zaune sai ga Haidar da Maryam sun shigo, cikin haɗe fuska ya ce, "Kai Daddy," da yake haka yake kiran Haidar tunda shi takwarar abban shi ne. Da sauri ya iso gare shi cikin girmamawa ya ce, "Na'am Hamma Yusuf." Shi ko fuska ya murtuke tare da cewa, "In ka shiga ka ce Aisha ta zo. Ga Lamiɗo ya zo duba ta, yana part ɗinka." To ya amsa cikin sauri ya juya ya tafi, shi ko ya tafi part ɗin Haidar ɗin. Cikin gida kuwa Aisha ta yi wankanta ta gama shirin bacci. Sai ƙamshi take. Haidar ya shigo cikin zolayar ta ya ce, "Mai ciki, ki je ga ɗan uwan Hamma Yusuf ɗin nan Lamiɗo on top ya zo duba ki, suna can part ɗina." Ai ko su Amira sai dariya, ita ko jin haushin dariyar ya sa ta zura ƙaton hijabi ta yi part ɗin ya Haidar ɗin. Sallama ta yi ta shiga, sai kuma ta tsaya tana kallon komai na falon tsaf kamar ɗakin mace, a fili ta ce, "Kai ya Haidar ba dai tsafta ba." Shi ko Yusuf jin motsinta ya fito da shi, ita ko tana shirin leƙa cikin bedroom ɗin. Da sauri ta tsaya ganin za su ci karo, shi ko cikin rawar jiki da hannu da wata irin muguwar sha'awa ya fusgo ta jikin shi, ya rungumo ta.
Lokaci ɗaya ya tallafo kanta. Haka suka ringa faranta ran juna har zuwa wani lokaci sannan suka sahirta wa juna. Cikin gamsuwa ya maƙalo ta kan faffaɗan ƙirjin shi, ya ɗaura hannunsa ɗaya a kan cikinta. Cikin gamsuwa jiki a sake da ɗan raɗa ya ce, Amrita, kin san cewa cikin nan tun first night ɗinmu kika tafe sa, kika ajiye min? Gaskiya Amrita kin iya karɓar saƙonni. Hamma Yusuf ɗinki. Kanta ta sunne cikin ƙirjin shi tana kai Hamma Yusuf ai kai ne abun naka ba sauƙi. Ba dole ciki ya shige ba. Ka mammaƙale min ka hana ni sakat. Dariya ya yi. Cikin nishaɗi ya ce ke ɗin ce tamkar zuma kike ba a miki lasa kaɗan a gaji. Muddin na ji ki cikin jikina macewa nake yi. Kanta ta kuma sunnewa ta ce gaskiya Hamma Yusuf jarumtarka ta yi yawa. Ƙara rufe ta da ƙirjin shi ya yi yana yanzun ma ƙari nake so wallahi Aish. Tallafe kanshi ta cikin raɗa ta ce Aisha taka ce. Kyautar da Rabbi ya maka ne, kyautar da Rabbi ya maka ne. Hamma na baka wani hijabin a tsakaninmu. Wayyo Yusuf gaba ɗaya ya haukace ya kiɗime da kalamanta da salon da take mai tuni suka mace wa juna. Ita kuwa sai zartar da shi take da salonta, a haka suka kwana cikin nishaɗi. Kashegari da asubar fari ta koma cikin gida a ɗaki ta samu su sun samu su Amira, Maryam na ganinta ta ɗan yi dariya. Cikin tsokana ta ce ni kam Aisha yaushe kunyar ku ta ɓace ke da Hamma Yusuf. Da gani ake duk kun fi mu kunya haka shi ma Hamma Yusuf ake ganin ya fi su ya Adam kunya. Amma yanzu duk kun fitsare idonku. Kai ta ɗan sunkuya cikin sanyi ta ce wallahi tausayi ya bani. Maryam sai fa kin ga yadda ya zama gaba ɗaya tun da muka zo a takure yake. Ni ma kaina ina tuna shi. Shi fa Hamma Yusuf ko bacci baya yin mai daɗi in baya tare da ni. Dariya Amira ta cikin shewa ta ce yarinya kin zama 'yar hannu. Hamma na ya gama cika aiki. Hararta ta cikin kwanciya da shiri don yin bacci tana Hamma Yusuf daban ne. Ni ma ban san sanda ya maida ni haka ba. Maryam ce ta ce gaskiyarki ki kula da mijinki. Don wallahi ni da kaina jiya na tausaya wa Hamma Yusuf. Sai fa kin ga yadda idanun suka koma kamar bugagge. Ashe duk jarabar tsiya ce ke cinsa. Mari ta ɗan ɗaka min. Mari ta ɗan ɗaka mata cikin kunya ta ce kin dai ji jiki. Nan Hamma dai yayanki ne. Haka dai suka yi ta dariya. Kwanan su huɗu a Yola duk sun zaga dangi sun je har gidan su Ummi. Sun yawata cikin Yola son ransu Yusuf ko ba ruwan shi. Kiran matarsa zai su shana a ɗakin Haidar. Sannan yau suka koma Taraba. Cikin kewar juna, Haidar kamar kar ya rabu da su. Sun dawo cikin farin ciki gida aka yi ta murna. Aisha ko tun da ta dawo laulayi ya ce bismillah. Komai ta ci sai ta harar. Ga jiri ga yawan bacci gaba ɗaya kowa ya maida kular shi gare ta. Ita kam ji take kamar ta yi hauka. Don wahala duk sai ta ji ta tsani cikin. Da zarar ta keɓe da Hamma Yusuf ɗinta ta yi ta kuka. Shi ko sai dai ya yi ta lallaɓa ta da ba ta haƙuri. Dole ta sa ya rinƙa danne buƙatarsa. Ya Abubakar ma kula yake ba ta sosai. Yau saura kwana 2 Abubakar ya koma duk ya gama shirinsa su ma su Aisha saura 6 days su koma. Yau tun da safe Aisha ke ta fama da amai da jiri komai ta ji sai ya yi waje. Cikin kuwa har ya fara ɗan tasawa don yanzu ya kai 3 months. Zaune take gaban Hamma Yusuf ɗin a falo Ummi ta ɗaura kanta kan cinyarsa. Ummi da su Abubakar da Usman da Ahmad duk suna zaune kuka take tana matse cikin. Tana lumshe ido cikin galabaita take cewa wayyo cikina cikina. Ni kam na ga ta kaina wallahi na gaji da cikin na Hamma Yusuf. Wallahi ka san yadda za ka min. Kai ya sunkuya cikin jin kunya wato tun da shi ya mata cikin shi zai san yadda zai mata. Ga shi duk shi a matse yake don ya fara carkewa kwana ba daɗi. Kwana ba daɗi ba tare suke kwana ba amma dole yake barinta don tausayinta da yake ji ita ko sai ta kwana nuƙurƙusunsa. Ummi har tsoro take ji Aisha ta ce a ɗakinta za ta kwana. Don hana ta bacci take shi ya sa ita da kanta take cewa tashi ki bi mijinki ni ba zan iya sakarcin nan ba. Ƙara matso shi ta cikin jiri ta ce ni wallahi na gaji.
Ni zan san yadda zan yi. Shi ko ido ya tsira mata gami da tashi yana cewa, Ahmad, biyaye mu tafi. Miƙewa Ahmad ya cikin dariya ya ce, sannu ko auta zai bari kin ji? In an yi sa'a yana cika 4 months zai bari. Baki ta tura tana, in dai ya Ahmad har da kai kuke min dariya. Ina dai ya Ahmad har da kai kuke min dariya. Shi ko Yusuf hannun shi ya ja suka fice. Ɗakin suka je suka ɗan sha hira sannan Ahmad ya tafi. Shi ko ya shirin kwanciyarsa ya ɗan kwanta a cewarsa kafin sakaliyarsa ta zo. Ita ko tana shiga ta zauna cikin gajiya da wahalar ciki. Tashi ta ta ɗauko purse ɗin da cikin tsoro da ƙarfin gwiwa ta ɓalli maganin da ta siya tun a Yola. Tsoro ya hana ta sha. Ido ta rintse ta ɗaga harshenta ta sa ƙwayar a ƙasan harshenta. Tana, haba wallahi gara na huta na gaji. Wanka ta shiga cikin ƙarfin gwiwa za ta rabu da bon. Ta fito ta kimtsa tsaf a fili ta ce, yau ba zan ma je gun Hamma Yusuf ba. Ta kwanta cikin sanyin lokaci. Ta kwanta cikin sanyin lokaci ɗaya ta ji sanyi ya fara rufe ta. A hankali ta lashe ƙwayar ta ji ya fara narkewa. Ajiyar zuciya ta sauke, a take kuma ta ji jikinta ya fara rawa sai zufa ta fara ketowa a jikinta. A take kuma ta ji mararta ta carke. Cikin wani irin suka take yi tuni ai ta tashi ta zauna. Wasa-wasa sai ƙaruwa abin yake yi. Banɗaki ta shiga don wani irin fitsari take ji, tana tsugunawa kuwa ta ji ta kasa yin fitsarin, ta tashi ma ta kasa. Sai dafe gini ta ta samu ta miƙe. Shi ko Yusuf gaba ɗaya kewarta da kewar bebin shi sun hana shi bacci, so yake ya ji ɗumin cikin da nata ɗumin. Ga begenta da ke cikinsa, ya kira ta ya fi a ƙirga ba ta ɗaga ba. Sosai yake zaton ko ta samu ta yi bacci. Kar ya tada ita, a haka ya kwana cikin takura, a ranshi kuma yana ya gaji da haƙuri. Ita kuwa Aisha kafin zuwa ƙarfe 4 ta gama fita hayyacinta, duk ta birkice. Kuka take yi circir duk ta hargitse, dole taimako take nema. Da tsoro ne ya hana ta zuwa ɗakin Hamma Yusuf, amma zuwa yanzu ta manta menene tsoron da azabar da take ji. Cikin wahala ta fice ta nufi fat ɗinsu. Shi kuwa a daidai ya tafi masallaci don rage matsalarsa da nafilfili. Tana shiga tana kiran shi, Hamma Yusuf, ciki na marata zan mutu. Ganin baya nan ya sa ta zame kan gado ta ringa murƙususu. Shi kuwa sanda aka yi sallah sannan ya wuce cikin gida. A falo ya samu Ummi suna gaisawa, ɗan kalli Ummi a ɗan kunyance cikin ɗan fara'a ya ce, Ummi, yau dai auta ta yi bacci kenan. Kallon shi cikin fahimta ta ce, ba gunka take ba ne? Kai ya gyaɗa cikin sanyi ya ce, a'a ba ta je ba. Kicin ta shiga tana, a'a. Ka je dai ka duba. To ya ce gami da ficewa ya nufi ɗakin shi kai tsaye. Yana shiga ya hango ta kan gado a hargitse. Sai murƙususu take duk ta hargitse. Tana ganin shi ta miƙe cikin wahala ta faɗa jikin shi. Shi ko a buƙace ya rungume ta yana, Amrita, na yi missing ɗinki, ki taimaka. Ita kuwa cikin kuka ta ƙanƙame shi tana manna hannun shi kan mararta tana, wayyo Hamma Yusuf, ciki na marata zan mutu. Cikin tsoro da firgicin yadda ya ji mararta ta yi tauri ga wani irin zafi da mararta. Ya tallafo kanta cikin tsira mata ido ya ce, Amrita, yaushe ya fara miki? Kin gaya wa Ummi kuwa? Ya aka yi haka? Duk ya ruɗe. Daidai lokacin ta ji wani irin azaba da su Daidai lokacin ta ji wani azaba da ya soki mararta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.